Kafar yaɗa labaran gwamnatin Iran ta ce Iran da Saudiya sun amince su sake kulla wato hulɗar diplomasiya tsakaninsu tare da sake buɗe ofishoshin jakadancinsu nan da watanni 2. Sai dai Saudiyar bata tabbatar da sanarwar ta Iran ba, wadda ta yi bayan wata tattaunawa a ƙasar China. An dai an fito jami'an gwamnatin Iran suna jinjina wa China game da rawar da ta taka wajen sasanta ƙasashen biyu.
The two countries have had no formal ties since 2016.
Wakilin BBC ya ce ƙasashen biyu ba sa da wata alaƙa a hukumance tun bayan da wato tun bayan shekarar 2016, bayan da aka kai wa ofishin jakadancin Saudiya hari a birnin Tehran bayan kisan da Saudiya ta yi wa wani malamin Shi'a. A kuma ƙasashen biyu sun ci gaba da yi wa juna kallon hadarin kaji, inda kowannensu ya goyi bayan ɓangarorin da ke fada da juna a ƙasar Yemen. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya tabbatar cewa a ranar 14 ga watan Mayu mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki da kuma na shugaban ƙasa. Abin da ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake akan cewa wataƙila a ɗage zaɓen sakamakon girgizar ƙasar da ta faru a watan da ya gabata. Ana dai kallon zaɓen a matsayin babban ƙalubalen da ke gaban Mr. Erdogan a shekaru 20 da ya yi yana mulki a matsayin Prime Minister ko shugaban ƙasa. Ƙawancen jam'iyyun hamayya shidda sun zaɓi Kemal Kılıçdaroğlu, wanda shine shugaban jam'iyyar Republican People Party mai ra'ayin kawo sauyi, a matsayin ɗan takarar 'yan hamayya wato na shugaban ƙasa. To a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, jirgin agaji na farko daga Turai ya isa birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ɗauke da kayan agajin gaggawa ga dubban mutane da suka rasa matsugunansu sanadin rikici. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza fada tsakanin sojojin Congo da mayaƙan 'yan tawayen M23 bayan kwanaki 3 da ɓangarorin biyu suka yi watsi da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ana gwabza fada ne a ƙauyen Marumbi mai nisan kilomita 30 da Goma, babban birnin lardin arewacin Kivu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 300,000 ne suka rasa mahallansu a arewacin Kivun a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, jami'an gwamnati a birnin Hamburg na ƙasar Jamus sun ce dan bindigar da ya harbe mutane bakwai a ɗakin taro na 'yan ɗariƙar addinin Kirista ta Jehovah Witness lokacin da suke wata ganawa a jiya, shi ma tsohon ɗan ƙungiyar ne. Sun ce maharin ya bindige kansa jim kaɗan bayan da wasu 'yan sanda na musamman suka kautsa kai a cikin ginin. Ga rahoton Imam Saleh.
Jami'ai sun ce waɗanda harin ya ritsa da su maza ne huɗu da mata biyu da yaro guda da ba a kai ga haifewa ba. Kazalika maharin ya jikkata wasu ƙarin mutane takwas yayin faruwar lamarin. Yayin wani taron manema labarai, babban jami'in kula da harkokin cikin gida na birnin na Hamburg, Andy Grote, ya ce ba a taɓa ganin irin wannan hari ba, musamman a 'yan shekarun baya-bayan nan. Har ma ya ce ba don gaggawar kutsawa cikin wurin da lamarin ke faruwa da 'yan sanda suka yi ba, da tuni adadin waɗanda suka mutun ya zarce haka.
Es ist eine grauenvolle Tat. Es ist auch, das werden wir noch hören, eine sehr grausame Tat.
Ya ce wannan lamari ne mai ban tsoro da tayar da hankali. Mun fuskanci matsaloli a nan Hamburg, amma ba na kisan kai ba, kisan kai mai wannan munin. Kuna ganin hakan a talabijin, yana faruwa a wasu wurare, amma ba wanda zai yi tsammanin irin haka za ta faru a nan. Laifi ne mafi muni a tarihin wannan gari namu na baya-bayan nan. Muna godiya ga jami'an da suka kai agajin gaggawa. Ba don ɗauki da 'yan sanda suka yi gaggawar kaiwa ba, da adadin waɗanda za a yi rashin su ya zarce na yanzu.
Dass hier nicht noch mehr Opfer zu beklagen sind.
Shi ma dai shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, wanda tsohon magajin garin na Hamburg ne, ya yi Allah wadai da harin da ya kira a matsayin wani mummunan tashin hankali.
A gaida Imam Saleh da wannan rahoto da haɗa mana. To daga kisa a Jamus sai wani a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da kisan fararen hula akalla 30 da mayaƙan ISWAP suka yi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Lamarin da ya faru ne a shekaran jiya Laraba a yankin ƙaramar hukumar Ngala, lokacin da mutanen da galibi manoma ne da masunta suka fita neman abin da za su ci.
Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
An kai harin ne kusa da ƙauyen Mokdolo, wanda ke kusa da wata matattarar 'yan Boko Haram, inda mutane suka shiga don kamun kifi da kuma yin itace. Ko baya ga sanadin mutuwar mutane 30, haka ma harin ya yi sanadin raunatar wasu, yayin da wasu kuma har yanzu ba a san inda suke ba. Majiyoyin tsaro sun ce gwamman mayaƙan Boko Haram ne masu mubaya'a ga ISWAP a kan babura suka afkawa dajin da mutanen suka shiga, kana suka buɗe wuta. Wasu bayanai sun ce harin ya biyo bayan gargaɗin da 'yan ta'addan suka sha yi wa mutanen yankin na su kiyayi ratsawa ta wuraren da suka yi tunga. Malam Tijjani M. Tahir na daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar waɗanda aka kashe a garin Dikwa.
Yaran nan duka yaran garinmu ne. Su kusan 30 da wani abu. Akalla a cikin ya kai yara 10 wanda ni ma na san su, suna zuwa gidanmu da kanna yana din duka kuma na san su. Gaskiya wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. Jiya ne aka yi jana'izan su, jiya da aka yi jana'izan su da wayanda suna nan dukka mun taro har da memban mu na Borno State House of Assembly, Honorable Muhammad Zakariya Dikwa.
To yanzu wani hali aka shiga a wannan garin naku a bayan faruwar lamarin?
A gaskiya mun ji jiki dukkanmu, manya da ƙananan mu, dukkan mun ji jiki.
A cikin wata sanarwa, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jinƙai a Najeriya, Mr. Matthias Shemal, ya yi ta'aziyya da jaje ga iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Mr. Shamal ya ce harin mai matuƙar muni wata manuniya ce ga irin barazana da tashin hankalin da 'yan gudun hijira da sauran mutanen da ke yankin ke rayuwa a ciki tsawon shekaru 13. Ita ma gwamnatin jihar Borno da kuma masarautar Dikwa duk sun yi tir da harin tare da yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Kakakin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, Malam Isa Gusau, ya ce gwamnan ya kaɗu da samun labarin wannan harin.
Mai girma gwamnan jihar Borno ya samu wannan labari a cikin baƙin ciki. Abin ya bakanta mishi rai ƙwarai da gaske gaskiya, saboda idan za ka lura cewa mun kwana yi ba mu ji irin wannan labari ba. Nan take dai sun kashe mutum 28, mutum shida suka ji ciwo aka kawo su ma daga ciki mutum biyu.
Wasu da ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne ko ISWAP a taƙaice sun halaka mutane 26 a ƙananan hukumomi daban-daban a jihar Borno da ke shirar arewa maso gabacin Najeriya. Waɗannan hare-hare ya auku a ranar Laraba da ta gabata, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Abdu Umar ya tabbatarwa Muryar Amurka, yana mai cewa waɗannan mahara sun ga hari garin Magumeri, inda suka ƙoƙarin farma wata tawagar 'yan sanda da ake kira crack team, da kuma suka ƙwace motar 'yan sandan, wanda daga bisani ta samu nasarar kwato wannan mota, sannan suka harbe ɗan sanda wanda Allah ya masa wa'adi. An riga da an kawo gawarsa zuwa garin Maiduguri. Ya ce akwai kuma wasu masunta guda 25 da aka kashe a karamar hukumar Dikko da ke jihar Borno, wannan ma ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne ko ISWAP a takaici.
Eh, an yi ne jiya Boko Haram sun je Magumeri sun yi attacking a 'yan crack team a location nasu. To da illa number aka yi repelling, sun an yi harbe harbe. To bullet ɗaya sami inspector ɗin mu akai ya mutu. Sai an kaga mata na asibiti.
Ok,
Sun tafi da motar mu kuma mun bi su, amma an da sojoji an yi recovery motar.
Ok. Akwai kuma wani incident da aka ce a Dikwa?
A Dikwa mu sun kai Boko Haram sun kashe mutum 25 masu kamun kifi.
Ok, 25 ne ko?
25, not 29, na ga 29. Da tara tara sun ji ciwo.
Haka.
Huɗu za su ina ganin suna asibiti a Dikwa yanzu. Undergoing treatment.
Ana zaton cewa yayan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP ta kashe mutane fiye da 40,000 game da ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna. To koya mutane ke kallon irin wannan hare-haren, ganin cewa an so mu samun sauƙin lamarin?
Sunana Tijjani Usman Bello a nan Maiduguri. Eh to dama ai ba an ce wai an gama da su ne gaba ɗaya ba, akwai lokacin da za su ɗan yi motsi a san don a san cewa suna nan, amma dai ala ayyi halin da mun san cewa muna da tabbacin cewa an ci ƙarfin su ba kankani ba, a cikin kashi 100 an cinye 85, saura su yan kaɗan ne. Yan kaɗan ɗin ne su ne suke ɗan hana mutane sukuni, su hana walwalan mutane da sauransu. To amma kuma shi ɗin ma muna fatan Allah ya so Allah zai kawo ƙarshen su ta yadda babu wani abin da zai sake faruwa irin wannan da ya faru a baya.
Sunana Audu Abba Kurama. Yanda kaga suke farmata masu kamun kifi wanda suke ƙauyuka, kaman fada da fada da suke a tsakanin su ne, sai wasu su alamun cewa haushi da suke ji a junan Ba su samu mutane ba, koko ba su samu abin da suke so ba, so koko suna da matsala tsakanin shugabancin wancan ƙungiya da wannan kungiyan, shi yake kawo fada tsakanin su. Kuma idan har jami'an tsaro za su yi wannan amfani da daman su shiga inda suke, na tabbatar da cewa za su.
Sunana Malamar. Gaskiya abu da yake faruwa, har yanzu jami'an tsaro ba sa fita su yi patrol, suna zaune a mazauni su. Ba wani karamar hukuma da yake cikin jihar Borno wanda ba kai soja an aje ba, amma da inda sojoji nan suna zaune, in ba bakin titi ba, ba inda za su kwa kasa za su yi tafiya inda ya kai kilomita 3 zuwa 5. Ba zai yi ba kana zaune sai mutum ya zo koma hari tukuna za ku yi kamar martani. Gaskiya inda haka ne kam, har yanzu da sake gwamnatin tarayya dai dala muna mata kuka, mu yan jihar Borno ma mu samu mu wala kamar sauran mutane, inda da gaske an ce an saya musu kayan ake ga sojoji.
Wasu mutane kenan a jihar Borno ke bayyana ra'ayinsu game da irin har-haren da ake kaiwa 'yan kwanakin nan. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka,